Wannan batu na baiwa ɗalibai gwale-gwale a jami'ar ta Wudil ya taso ne a wannan karon bayan da wasu suka wallafa hotuna da bidiyo a kafafen sada zumunta da ke nuna wani daga cikin malaman jami'ar na sanya ɗalibai tsallen kwaɗo da kamun kunne har ma da tsayuwa akan gwiwoyi. To shin ko ina matsayin ɗaukar irin wannan mataki a dokar ƙasa? Barista Abba Hikima Fagge lauya ne mai rajin kare haƙƙin al'umma a nan Kano.
Sashi na 34 na tsarin mulkin Najeriya ya haramta saka jama'a gwale-gwale ko kuma dukansu. Ko da ɗalibai ne ƙanana, akwai iya abin da aka yadda wato a yi na ladabtarwa ba tare da sai ka daki mutum ka ja mashi wani abu ba, domin mun sha ganin buɗe ƙofar dukan nan tana jawo ka daki mutane, ya zama cewa dukan ma ya jikkata yara ko kuma hasanadiyar rayuwar yara. A wannan garin namu dukan mun ga an daki yara ya ja musu wannan. To bare kuma ɗalibai na jami'a wanda sun mallaki hankalinsu, akwai muzantawa a cikin wannan, domin mutanen da yawa daga cikinsu baligai ne.
Yanzu haka dai tuni 'yan gwagwarmaya suka soma Allah wadai da wannan al'amari, suna bayyana shi a matsayin wani salo ne kawai na muzantawa. Comrade Kabiru Dakata shine shugaban ƙungiyar Kaja mai rajin tabbatar da adalci. Ya ce ba da irin wannan gwale-gwale ga ɗalibai abu ne da zai iya zame musu ɗan zani a rayuwarsu har zuwa nan gaba.
Na farko, ko da tsakanin malami da ɗalibi ne ma a ofis ɗin shi ya ba shi irin wannan horon, gaskiya ba abu ne mai kyau ba, domin yana da alaƙa da cin zarafin shi. So babban inda matsalar take a gaban ɗalibai 'yan uwansa. Yanzu abokan karatunka na primary da secondary, akwai wasu abubuwa har gobe idan an zo irin taron tsofaffin ɗaliban nan, kakan kalli mutum ka tuna da irin wannan abun, wani a yi dariya ga baki ɗaya da sauransu.
Yayin da wannan batu ya zama abin tattaunawa a nan Kano ga 'yan Najeriya da suka samu ƙetarawa zuwa ƙasashen waje domin yin karatu irin su Bello Habib Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello, ya ce wannan salo bambarakwai ne wai namiji da suna Hajara.
Na karatu a America, na karatu a ƙasar China. A wannan an kai shi ma makarantar baki ɗaya za a kai kotu, watakila a ci ta tara ko a rufe ta. A sannan kuma malamin da ya sa aka yi haka za a ƙwace lasisinsa, ba za a bar shi ya ƙara koyarwa ba, in ba a ci sa'a ba ma har a kai shi kurkuku.
Ku ya alaƙa take kasance a tsakaninku da malamin?
Eh to, sanda nake karatu alaƙar mu ai malami kusan kamar abokinka ne, don saboda dole sai ka kwantar da hankalinka ka kusance shi sannan za ka iya koya sosai daga hannun shi. Kuma kamar uba ne, in kana wani abin ba daidai ba tarbiyya ya kamata ya maka kamar yadda zai wa 'ya'yansa. Zai mutunta ka kamar yadda zai mutunta 'ya'yansa, ba zai tozarta ka ba kamar yadda ba zai so a tozarta 'ya'yansa ba ko ina ba.
To ko baiwa ɗalibai gwale-gwale na taimakawa wajen saita rayuwarsu zuwa kan daidai? Na sake mika wannan tambaya ga barista Abba Hikima Fagge, ga kuma amsar da ya bani.
Bincike ma ya nuna cewa duka baya gyara mutane, saboda haka lallai duka ba daidai ba ne ba, kuma ya saba dokar Najeriya, kuma musamman jami'a, domin a jami'a ake zuwa koyi ilimi, a jami'a ake zuwa koyi tarbiyya, a jami'a ake zuwa kuma a koyi bin doka. To lallai akwai buƙata da nauyi akan malaman jami'a su da kansu su bi doka, wanda hakan ne zai saka ɗalibansu su ma su bi doka, domin an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Yanzu haka dai tuni jami'ar kimiyya da fasaha ta Wudil ta sanar da dakatar da wannan malami da ake zargi tare da gurfanar da shi ga kwamitin ta na ladabtarwa domin ɗaukar mataki na gaba. Sanarwar jami'ar ta baiwa iyayen yara da sauran al'umma tabbaci kan su sha kuruminsu domin ɗalibanta su ci gaba da zama cikin walwala da kwanciyar hankali ba tare da kowace musgunawa ba. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.